Fidélité à la patrie, je vous remercie.
I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Happening, right?
Shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo, wanda ke tsare a gida bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a yau ɗin nan, ya yi roƙo ga dukkanin abokanansa da su tashi haikan su yi kumaji a ji amansu, kamar yadda ya ce akan tsare shi da aka yi. A wani hoton bidiyo da aka sanya a shafukan sada zumunta da muhawara, an ga Mr. Bongo yana magana da Ingilishi inda yake cewa an tsare shi da iyalansa.
On the streets of Libreville, delight at the news.
Wakilin BBC ya ce a titunan Libreville ana ta murna da jin labarin cewa an hamɓarar da shugaban ƙasar. Sojoji sun ce suna riƙe da ɗaya daga cikin 'ya'yansa a kan laifin cin amanar ƙasa, kuma janar-janar ɗinsu na wani taro yanzu hakan nan domin zaɓar wanda zai jagoranci ƙasar. Da farko dai sun sanar da cewa shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar ne zai ɗare kujerar shugabancin. Editan BBC na Afirka ya ce 'yan ƙasar ta Gabon da dama sun gaji da iyalan gidan na Bongo waɗanda ke riƙe da mulkin ƙasar tsawon shekara 56. Faransa ta yi Allah wadare da abubuwan da ke wakana a Gabon ɗin tare kuma da yin kira da a mutunta sakamakon zaɓen da aka yi. Wannan dai shine juyin mulki na baya-bayan nan a jerin hamɓarar da gwamnatocin farar hula da sojoji ke yi a yankin Afirka ta Yamma da kuma ta tsakiya. Kuma yawanci a tsofaffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka ne. Rasha ta ce ta damu da abin da ake ciki, amma kuma tana ci gaba da lura da yadda abubuwa ke kasancewa. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta haɗa tawagar ƙasashe uku, Burundi da Senegal da kuma Kamaru, domin nazarin halin da ake ciki a ƙasar ta Gabon. Babban jami'in harkokin wajen Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce juyin mulkin zai ƙara taɓarɓara al'amura a yankin gaba ɗaya. Wata mahaukaciyar guguwa mai tafe da ruwan sama ta sauka a gaɓar kudu maso gabashin teku a Amurka. Jami'ai suna gargaɗin cewa ruwan saman zai yawa sosai ya kai har tsawon mita 5 tare da ɓanna da kuma mahaukaciyar iska mai barazana sosai, yayin da guguwar da aka yi wa lakabi da Idalia ta dirfafi fitaccen yankin na shaƙatawa Big Bend da ke jihar Florida. Duk da cewa ƙarfin iskar ya ɗan ragu a baya-bayan nan, to amma masu hasashe na cewa har yanzu guguwar za ta iya yin mummunan ta'adi. Ana ta tilasta kwashe jama'a yankuna sama da 20, yayin da gwamnan jihar ta Florida ya bayyana wasu jerin matakai na daidaita al'amura bayan guguwar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Tashin hankali ya barke a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo tsakanin jami'an tsaro da mabiya wata ƙungiyar addini da ke adawa da ƙasa da kasancewar Majalisar Ɗinkin Duniya a can. Rahotanni sun ce sojoji sun kai hari kan wata tashar rediyo da kuma wani wajen bauta a birnin Goma, inda suka kashe mutum akalla tara a yunkurin hana zanga-zangar ƙin jinin majalisar. An ce yajin wato an yi ta an ce yayin ɗauki ba daɗin wani ɗan sanda ma ya rasa ransa inda aka yi masa atire. Har yanzu ana cikin yanayi na ɗarɗar a yankin, inda shaguna da harkokin kasuwanci da dama suka kasance a rufe. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Congo dai na ɗaya daga cikin mafiya girma a duniya, to amma ana sukan aikinsa saboda gaza kawo ƙarshen tashin hankali tsakanin ƙungiyoyin masu makamai a gabashin ƙasar. Hukumar wasan ɗaga nauyi ta Iran ta haramta wani tauraron wasan ƙasar shiga wasan har abada saboda ya yi magana da kuma ɗaukar hoto da wani ɗan wasan ƙasar Isra'ila da suka yi wata gasa ta duniya tare. A gasar da aka yi ta tsofaffin taurari ta World Veterans Championship a Poland a makon da ya gabata, Mustapha Rajai wanda ya zo na biyu ya samu lambar azurfa, inda a lokacin da ya hau dandamali aka bashi lambar sai ya ɗauki hoto da takwaransa na Isra'ila wanda ya zo na uku da lambar tagulla.
Iran bans its athletes from direct competition with Israelis.
Wakilin BBC ya ce Iran ta haramta wa 'yan wasan ta shiga gasa kai tsaye da 'yan Isra'ila idan wasansu sai dai wato idan wasan sai dai su yi amfani da inda 'yan wasan sukan yi amfani da wasu dabaru, ciki har da haƙura da wasa ko kuma su fake da raunin ƙarya. Hukumar wasan ɗaga nauyin da ta Iran ta kuma kori shugaban tawagar 'yan wasan Iran ɗin. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Annur Muhammad. Yanzu kuma sai rahotanni.
Shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo, wanda ke cikin yanayi na ɗaurin talala bayan juyin mulkin sojoji, ya nemi ƙasashen duniya da abokanansa su kai masa ɗauki. Yana mai cewa su yi amfani da ƙarfinsu wajen ganin ya samu 'yancinsa. Sojojin da suka kifar da gwamnatin sa sun rusa gwamnatin ne tare da rufe iyakokin ƙasar, sannan suka sanar da shugaban sojojin fadar shugaban ƙasa a matsayin sabon shugaban ƙasar. 'Yan ƙasar da dama sun fantsama kan tituna ɗauke da tutar ƙasar, suna murna da nuna goyon baya ga juyin mulkin. Ga Bilkisu Babangida ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da suka fitar, sojojin juyin mulkin sun ce ƙasar ta Gabon ƙasa ce mai cike da kwanciyar hankali a koda yaushe, amma kuma a halin yanzu tana fuskantar manyan ƙalubale na rikice-rikicen siyasa da matsaloli na tattalin arziki da na zamantakewar al'umma. Kana zaɓen da aka gudanar ya gudana ne ba tare da halartar masu sa ido na ƙasa da ƙasa ba, kuma ba shi da wani sahihanci ko madogara. Hotunan da aka yada a kafar talabijin ta ƙasar sun nuna yadda ɗaruruwan sojoji suka cicciɓi Janar Brice Oligui Nguema sama, inda suke ta sowa suna rera take da sunansa. Wani jami'in sojan da ba a bayyana sunansa ba shine ya karanto bayanan juyin mulkin.
Il est porté à la connaissance de la communauté nationale et internationale.
Muna sanar da al'ummar ƙasa da duniya baki ɗaya cewa Mr. Ali Bongo Ondimba na tsare a hannunmu a cikin gida, kuma yana tare da iyalansa da likitocinsa.
Il est entouré de sa famille et de ses médecins.
Bayan karanta jerin sunayen jami'an gwamnatin da aka hambarar, kakakin sojin ya kuma ce za a hukunta su bayan gudanar da bincike a kansu.
Une enquête sera commise.
Hukumomin da suka cancanta za su gudanar da bincike kan wannan lamari, kuma za a amsa duka tambayoyin mutanen da suka damu da halin da ake ciki. Mutanen Gabon, a ƙarshe dai, lokacin farin cikin ya zo da kuma ci gaban ƙasarmu.
Sojojin juyin mulkin na ƙasar ta Gabon ɗin sun kuma bayyana cewa akwai gazawa a ɓangaren tafiyar da shugabanci da ke ƙoƙarin jefa ƙasar cikin tsaka mai wuya da taɓarɓarewa da kuma barazanar tashe-tashen hankula. Sun kuma yi kira ga al'ummar ƙasar da sauran 'yan ƙasashen da ke zaune a ƙasar ta Gabon da kuma 'yan ƙasar ta Gabon da ke zaune a wasu ƙasashen da su kwantar da hankulansu. An haifi Ali Bernard Bongo a ƙasar Congo Brazzaville makwabciya a watan Fabrairun shekarar 1959. Kafin Ali Bongo, mahaifinsa Umar Bongo ne ya jagoranci ƙasar tun daga shekarar 1967, wanda daga baya shi ma ya gada bayan mahaifin nasa ya shafe shekaru 50 akan karagar mulki. Da wannan juyin mulki dai an kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo da suka shafe tsawon shekaru 56 suna yi a ƙasar ta Gabon.
To a gaida Bilkisu Babangida. To kan wannan batu yanzu kuma haka kai tsaye na tare da abokin aiki na Habiba Adamu. Habiba, wani ƙarin bayani kike tafe da shi?
Wato sojoji suna can a ƙasar ta Gabon suna yin wata ganawa domin zaɓen sabon shugaban wanda zai jagoranci ƙasar. Kuma yayin da shi shugaba Ali Bongo Ondimba, wanda mai shekara 64, yake ci gaba da zama a cikin yanayi na ɗaurin talala. Haka kuma sojoji sun sanar da cewa an kame babban ɗansa Nuruddin Bongo Valentin mai shekara 31, shi ma ana wanda ake zargin sa da cin amanar ƙasa. Baya ga ɗan shi Ali Bongo da aka kama, akwai shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin ƙasar, shi ma an kama shi. Sannan akwai masu baiwa shugaban Ali Bongo shawara su biyu da kuma wasu manyan jami'an jam'iyyar PDG mai mulki a ƙasar, su ma su biyu an kama su. Watan sojojin suna zargin shida daga cikin waɗannan mutane da cin amanar ƙasa, da yin sama da faɗi, da cin hanci da rashawa, da kuma yin amfani da sa hannun shugaban ƙasar na bogi. Haka kuma BBC ta samu wani hoton, wani faifan bidiyo wanda ke nuna shi Ali Bongo yana sanye da riga 'yar Morocco, yana zaune akan kujera, inda ya nemi a taimaka ƙasashen waje su taimaka mishi. Ga ma abin da yake cewa.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have.
Ni ne Ali Bongo Ondimba, shugaban ƙasar Gabon. Ina son mika saƙo ga abokanmu, duka abokanmu a faɗin duniya cewa su yi magana, domin mutanen da ke nan sun tsare ni da iyalina. Ɗana yana wani wuri, matata ita ma tana wani wurin, ni kuma ina nan a gidan shugaban ƙasa. A halin yanzu an yi min ɗaurin talala a gida. Babu wani abu da ke faruwa a nan. Ban san abin da ake ciki ba. Ina kira a gare ku da ku yi magana, ku yi magana sosai. Ina gode muku. Na gode.
To mun ji kiran da ya ga ƙawayen ƙasarsa, ban sani ba ko yanzu An fara samun martani daga ƙasashen duniya ko kuma ƙungiyoyi?
Haka, an samu martani daban-daban. Bari mu fara da Faransa, wata tewa ƙasar ta Gabon a mulkin mallaka, inda ta yi tir da juyin mulkin kuma ta nemi a mutunta sakamakon zaɓen. Haka kuma Prime Minister Elisabeth Borne ta Faransa ta ce Faransa na bin abin da ke faruwa a ƙasar ta Gabon sau da ƙafa. Sai ƙasar China, wanda ita kira ta ga duka ɓangarorin da su rungumi tattaunawa, sannan ta buƙaci a kare lafiya shi a shugaban da aka hamɓarar, wato Ali Bongo. Ita ma Rasha ta nuna damuwa ƙwarai game da abin da ke faruwa a Gabon ɗin. Ƙungiyar Commonwealth, wanda ita ƙasar ta Gabon ta shiga cikinta a shekarar 2022, watan a bara, ta nuna matuƙar damuwa, inda ta ce yarjejeniyar ƙungiyar ta ce dole ne mambobinta su bi tafarkin dimokuraɗiyya, yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta tattauna kan abubuwan da suke faruwa a Gabon ɗin. Ita kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce dole sai an mayar da hakan. Wasu na ganin cewa zai zama ta ƙalubale, saboda ba za ta iya cewa dole sai an mayar da shi shugaba Ali Bongo ba, ganin cewa iyalansa sun shafe shekaru suna mulki a ƙasar, kuma da alamu ga ayan tambayar da ake sa akan batun zaɓen.
To, mun gode, Habiba Adamu. To, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana sa ido kud da kud kuma cike da damuwa ga abin da yake faruwa a ƙasar ta Gabon. Shugaban ya sanar da hakan ne ta bakin mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale. Ga dai abin da ya shaida manema labarai.
His Excellency President Bola Ahmed Tinubu is watching